Ofis ɗin Benjamin Netanyahu yau sun fidda wani rahoton cewa Benjamin Netanyahu zai ziyarci Donald Trump a America, a Washington DC, ranar Laraba, a kan dole ne ƙasan Iran ta yadda ta daina ƙera ballistic missile, wato missiles mai dogon zango wanda yake tafiyan 300 km, 1000 km, 1002 km, 1005 km, 10,000 km. Dole ne a yi yarjejeniyar cewa ƙasan Iran ta daina ƙera wannan makamashin nukiliya, kuma dole ne ta daina aiding ɗin proxy groups, wato Houthis, Hezbollah da kuma Hamas. Dole ne su yi including, ya ce dole ne. Sannan kuma no enrichment nuclear, dole ne su daina wato ƙera makamashin nukiliya, kuma uranium ɗinsu a yi dismantle nashi, wato a rusa shi, ko kuma su ɗauka su ba wa ƙasan America kafin nan su yadda cewa za a zauna lafiya ko kuma ba za su kai hari ba. In ba haka ba, shi ma kansa zai kai hari ƙasan Iran. Inda ake tunanin cewa zai zauna da shi Donald Trump a Washington DC, za su tattauna batun wannan zaman da aka yi a ƙasan Oman. Shi Benjamin Netanyahu bai nuna jin daɗinsa ba abin da ƙasan Iran ta nuna cewa ba za a tattauna batun ballistic production of ballistic missile da take niyyar ƙerawa a wannan shekaran 10,000, wato makamin da yake da kan nuclear warhead, sannan kuma makami ne wanda yake da ƙarfin tafiya, wanda yake da tafiyan minti 13 zuwa 15 zai isha. Wani makami ne wanda suka ƙera a minti 13 zuwa 15 zai shiga ƙasar Isra'ila, kuma Iron Dome ba zai iya tsaida shi ba, wato ba zai iya kare shi ba, zai kuma yana da hatsari sosai, wanda ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce dole ne ƙasar Iran ta yadda ta daina ƙera makamashin nukiliya. Shi kuma Abbas Araghchi, a jiya an yi hira da shi, ya ce wannan ma ba abun tattaunawa ba ne. Ya ce wannan ba za su taɓa tattaunawa ba wannan, sai ce wannan right ɗinsu ne, damansu ne a matsayin ƙasansu masu cikakken iko su kare kansu kuma su kare ƙasan Palestine, kamar yadda shi Abbas Araghchi ya faɗi. To kuma shi Benjamin Netanyahu ya nuna rashin jin daɗinsa da rashin amincewarsa akan abin da ƙasan Iran suka yi a ƙasan Oman, wato tattaunawan da aka yi musu batun cewa dole su yi limiting ɗin production na ballistic missiles ɗinsu da kuma aiding da suke wa ƙungiyoyin Houthis da Hezbollah da sauran ƙungiyoyin da ƙasar Iran take taimako. Sannan kuma batun nuclear enrichment nasu, kamar yadda Iran ta faɗi, ta ce tana yi ne saboda zaman lafiya. Su kuma ƙasan Isra'ila suka ce dole ne su ajiye wannan manufan ƙoƙarin ƙera ko mallakan makamashin nukiliya. Kamar yadda na gaya muku a baya, su ƙasan Iran manufansu, a ƙasan Isra'ila su manufansu suke duk wani ƙasa a Gabas ta Tsakiya suna son ƙasan ya zama ƙasan da bai da ƙarfi, wato ya zama very weak, yana da rauni. Suna son kowane ƙasa sojan shi ya zama very weak, military capabilities nashi, makamai, ya zama bai da makami. Wato abin da suke so Iran shine ya zama na Iran ba sa ƙera makamashin ballistic missiles, ba su da kuma enrichment na su yi ƙoƙarin mallakan makamashin nukiliya, sannan kuma ba sa taimakon 'yan uwansu wanda suke taimakon Palestine, wato Houthis da Hezbollah da kuma Hamas. Kaga idan ya zamana cewa ba su da proxy groups wanda suke taimakon su wurin kare Palestinawa da kuma muradinsu a Middle East, sannan kuma ba su da wani makamin da lokacin da ƙasan Isra'ila ta nemi za ta yi yaƙi da ƙasan Iran, su kuma ba su da wani makamin da za su harba. Kaga an ci ku da yaƙi kenan. Idan kuka yadda, abin da aka yi wa Gaddafi haka za a yi muku. Gaddafi shi ma aka ruɗe shi, yana da uranium ɗin shi, yana ƙoƙarin mallakar makamashin nukiliya, ya yadda ya rusa shi. Bayan ya ƙona shi, me ya faru? Aka kashe shi, aka kashe shi. So abin da suke so su yi, bayan sun sa ƙasar Iran tana da ta koma tana da rauni, bata da ƙarfin soja, sannan kuma sai su zo su kifar da wannan gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran, sai su ci su da yaƙi, sai su kafa gwamnati. Amma Iran mutane ne masu hangen nesa, mutane ne masu ilimi, mutane ne masu fasaha, mutane ne jajirtattu, resilience ne, sannan mutane ne masu kuma suna da jajircewa akan abin da manufan da suke so su cimma. Kuma suna da wayo. Shi yasa daga wannan meeting da aka yi a ƙasan Oman ya nuna cewa ba za a iya defeating ɗin ƙasan Iran ba, because ƙasan Iran ne ta yi dictating meeting ɗin, ga abin da take so. Na gaya muku meeting da aka yi ranar Juma'a da Amerika da Iran, kuma ba su Iran ɗin Su entourage, that is Abbas Araghchi da wanda ya zo da su, bayan sun zo, Prime Minister na ƙasan Oman ya ce za a zauna, suka ce a'a, su ba za su zauna ba, saboda a cikin delegations wanda suka biyo envoy Witkoff, Steve Witkoff, wato wanda shi Donald Trump ya turo wakilinsa, suka ce akwai soja a can. Suka ce ba military meeting suke ba, me yasa aka turo soja a ciki? Sannan kuma akwai ɗan Isra'ila a ciki. Suka ce suna meeting da America ne, me ya kawo soja kuma me ya kawo ɗan Isra'ila? Don haka ba za su zauna da su ba, sai dai su zauna a separate buildings, kowa ya zama akwai intermediary tsakanin su. Abin da ya faru kuma dole suka yadda, saboda su ƙasan Iran su suke dictating ɗin wannan meeting ɗin. Bayan sun zauna, sai ƙasan America suka fara tambaya: me yasa kuke kashe mutanen ku? Me yasa kuke mallakan ballistic missile? Muna so ku daina ƙera makamin mai dogon zango, wato missiles mai dogon zango wanda yake da long range from 1000 to kuma 10,000 kilometer. Sai suka ce wannan ba abin da ya kawo mu ba, ba za mu tattauna ba, abin da ya kawo mu akan nuclear enrichment ne. Sai suka ce to, me yasa kuke kashe mutanen ƙasan ku? Suka ce ba abin da ya kawo mu ba. Me yasa kuke ƙera makamashin nukiliya? Muna so ku kawo mana uranium ɗin. Suka ce muna yi ne saboda zaman lafiya, muna yi ne mu kare ƙasarmu kuma zaman lafiya, kuma bamu da manufa, bamu da ƙudurin ƙera makamashin nukiliya. Case closed, magana ya ƙare. Kaga ƙasan Iran ne ta yi winning a wannan case ɗin. Kar ku manta ku yi following ɗina, ku yi subscribing ɗina, insha Allah, for more information. Duk wani labari da ya shafi siyasan duniya zan ringa kawo muku shi, insha Allah.
أنت هادي.